Jama'a, barkamu da warhaka. A daidai wannan lokaci mun samu halartar baƙi a cikin shirin namu. Sa'annan za mu kalli abin da muka saba taɓawa ne a yawancin lokuta, to maganar siyasa. Muna tare da Honorable Muhammad Rabiu Musa da kuma Honorable Zubairu Mika'il Gora. Sai ce barkanku da zuwa.
Muna godiya, barka da wannan lokaci.
Yawa, da an gan ku da an san 'ya'yan jam'iyyar APC ne. Sa'annan kuma ba da daɗewa ba aka yi zaɓen cikon zaɓuɓɓuka na cike gurbi. Waɗansu wurare ana ta alasan barka, waɗansu kuma ana ce eto da babu da ya gara ba daɗi. Honorable Rabiu Musa, bari mu, Muhammad Rabiu Musa, bari mu fara da kai. Idan ka kalli yanayin yadda aka gudanar da waɗannan zaɓuɓɓuka, an samu wasu daga cikinku 'ya'yan jam'iyyar APC ma da suke ce an yi ba ba a yi ba, amma dai akwai 'yan wurare da suke so a kalla kuma ya kwaskwarima.
To, alhamdulillahi, jama'a, ina mana barka da wannan lokaci. Kuma alhamdulillahi, alal haƙiƙa mu halattattun 'ya'yan jam'iyyar APC ne, wanda kuma a duk inda muke ƙoƙarinmu shine mu kare muradun jam'iyyarmu da kuma al'umman da suke ƙarƙashinmu da kuma shi gwamna, Sanata Malam Uba Sani. Domin a gaskiyar magana, a ƙaramar hukumar Chikun da Kajuru a wannan zaɓe ta maye gurbi, a ni tun da na taso a siyasa da kuma tarihi da nake da shi a baya tun kafin ma ni in shigo siyasa, abin da aka yi a wannan karo a ƙaramar hukumar Chikun da Kajuru, tsakani da Allah ba a taɓa samun gwamna jajirtacce wanda ya tsaya ya miƙa dama ga al'umma wanda suke kaɗa ƙuri'a ba tare ma da an je an ce musu zo su kaɗa ƙuri'a ba. Abin da yake na al'ada na siyasa shine kamfen. Kamfen kuma an fita an yi, wanda shi ma da kanshi ya fito a wannan kamfen ɗin ya zagaya da ɗan takara domin tallata wannan ɗan takara a wannan jam'iyya, shi da kanshi mai girma gwamna. Magana ta gaskiya domin Allah, wannan zaɓe ina mai tabbatar ma da gwamna ba ma sai shi ya fito don ya je ya gani cewa a'a, ya za a iya zo ma ya yi wani kamfen akan kansa ba, domin wannan dama da ya bayar zakara shi ta gwajin dafi.
To, wace iriyar dama ya ba da?
Masha Allahu, wato daman da ya bayar ita ce kar ya ji da wai an ce ga inda za a ce wai an je an ba wani kuɗi don ya zo ya zaɓi jam'iyyar nan.
To, ba wanda aka ba kuɗi.
Magana ta gaskiya domin Allah, wannan an yi aiki ne tukuru domin gwamna Malam Uba Sani ya yi ayyuka waɗanda suke ba su da iyaka a cikin ƙaramin lokaci da ya zo wannan mulki. Wannan dalili ya sanya jama'a su da kansu ma sanda ma ya shigo kamfen ai cewa suke ma ya za a ce kaman gwamna sai ya shigo kamfen. Don haka ni ban mantawa yanzu nan kaman akwatina da nake kaɗa ƙuri'a, akwatin nan yana da ƙuri'a 444, wannan akwati. To amma ina mamakin yadda aka zo aka yi ta ma jam'iyyar APC ruwan kuri'u sai da aka fita da kuri'a 301.
A mai akwati 400 da wani abu.
Wannan akwati mai 400 da wani abu, wanda kawai ga ejen nan ga komai nan, kowa yana tallata hajar shi, amma fa ina?
Sai APC.
Sai APC ake zaɓa. So kaga kenan wannan abu yana nuna menene? Jajircewa ce irin ta wannan gwamna da dama kuma da ya bayar. Ni da nake magana da kai a wannan lokacin, wallahi ban sani ba ko in ya gani ya sani.
Amma ba ku taɓa zama ba?
Ni ba mu taɓa zama da shi ba. Ba mu taɓa zama da shi ba, amma yanzu ina cikin waɗanda aka ba su appointment a local government. To amma ina son ka gane wani abu, ni bai san ni ba ma, amma labari na yake ji cewa a'a, mu ɗinnan mu ne waɗanda muke bakin ƙoƙarinmu don mu ga wannan jam'iyya ta yi, jama'a suna yi domin mu, domin Allah. Shi kuma inda yake da abin nan ɗin shi kenan, baiwan shi kenan. Ba ruwan shi da wannan ɗan uwansa ne ko ƙanin shi ne ko ga yadda yake da matar shi ko ɗan uwan shi, a'a. Wane ne kai, ya kake da al'umma, ba ma maganar jam'iyya ba ma tukuna. Don haka magana ta gaskiya domin Allah, wannan zaɓe da aka yi, mu muna ganin zaɓe mai tunkaro mu na shekara ta 2027, wallahi ba mu da wani haufi. Duk wannan abubuwa da kake gani ana ta hauragiya ce kawai.
Kuɗin da ya kuɗa nan da ƙarfin gwiwa.
A Wannan ne ina tabbatar maka da cewa ba mu da wani haufi, al'umma suna tare da mu. Yanzu wannan program ne muke yi, ina tabbatar maka yanzu a haka yanzu nan idan zaka je kofan gate ɗin nan zaka tadda dubbannin mutane saboda jin cewan ga inda na nufa. Me ya kawo su? Alkhairan da ke tattare da mu ne.
Haka. Honorable Zubairu, idan muka zo kanka a karamar hukumar ku, ban san ya abun ya faru ba, duk da yake sauran 'ya'yan jam'iyyun adawa suna ce anyawa irin da ƙyar na sha yafi da ƙyar aka kama ni ɗin nan ne.
To, alhamdulillah. Sunana dai Honorable Zubairu Minka'il Gora. Kuma ni supervisory councilor ne for health cikin local government. Kuma a baya ma ni ne majority leaders cikin local government. Kaman maganganun da shi abokina ya yi, Alhaji Muhammad Rabiu, a game da mai girma gwamnan jihar Kaduna da ita kuma jam'iyyar mu ta APC. Tsakani da Allah, ni da na fito daga karamar hukumar Cikun, wanda gwamnatin da ta shuɗe, gwamnatin baya, wanda mu 'yan karamar hukumar Cikun an maida mu tamfar ba 'yan jihar Kaduna ba. Duk da kai a matsayinka na ɗan jarida ka san cewar karamar hukumar Cikun ita ce zuciyan kudancin jihar Kaduna. Dalili na ce ma ita ce zuciyar kudancin jihar Kaduna, dukkan wani kusa da yake kudanci yana zama a karamar hukumar Cikun ne. To yau karamar hukumar Cikun ta zama ita ne tumbin giwa a jihar Kaduna, idan ka ɗauki kuma manyan mutane da suke zama a yankin Millennium City. To, alhamdulillahi, ba abin da za mu ce sai dai mu ma Allah godiya samun balaraben gwamna, wato Sanata Malam Uba Sani. Malam Uba Sani, a matsayinmu na 'yan karamar hukumar Cikun, wanda karamar hukumar Cikun ta haɗa yarurruka daban-daban, ba abin da za mu ce mashi sai dai godiya. Malam Uba Sani ya yi ƙoƙarin haɗa kan al'umma. Akasin irin rigingimun da muke samu a baya.
To a bayan ai jam'iyyar ku ce ta APC ko?
Za mu iya ce ma eh, jam'iyyar mu ce ta APC. Ai uba kan iya haifan ɗa, kuma ɗa ya fi gane ga inda za a tafiyar da al'umma. Malam Uba Sani ya yi ƙoƙarin haɗa kan al'umman ƙaramar hukumar Cikun. A wannan zaɓe na by election da aka yi na ɗan majalisar mu na tarayya Cikun da Kajuru, wanda Honorable Fidelis Bagudu ya yi nasarar lashe wannan zaɓe, shi kaɗai ya isa ya nuna ma sauran jam'iyyu wanda suke kiran kansu jam'iyyu, don mu ba mu ɗaukan su jam'iyyu.
Ba jam'iyyu ba ne?
A ba jam'iyyu ba ne.
To ba gashi kuna maganar su ba.
Ai yanzu idan ka ɗauka kamar wannan sabuwar tafiya wanda muka bata suna sabuwar yaudaran nan.
A'a, yaudara ce?
A sabuwar yaudara ce. Wanda in ka duba abin da suka yi jiya, suka tara 'yan daba suka jefe su don su bata mai girma gwamna suna.
Yaudara ce.
An ce jam'iyyar ku ce.
Mai girma gwamna ma baya ƙasan. Wannan abu ya zo ya faru. To amma siyasa ce. A taƙaice abin da nake so in gaya maka, mu yan al'umman yan karamar hukumar Cikun muna mai girma gwamna godiya saboda ya ba mu dama. Talakawa masu kaɗa ƙuri'a su suka zaɓo wannan ɗan takara Fidelis Bagudu, wanda yanzu shine zai wakilce mu a majalisar tarayya Cikun da Kajuru, wanda muke tunanin cewar tsohon ɗan majalisa wanda Allah ya karɓi rayuwansa, Right Honorable Ekene, wanda ya zo ya yi abin da zai iya yi, Allah ya karɓi rayuwansa, yau kuma ya ba Fidelis Bagudu. To wannan tsari da mai girma gwamna ya ɗauko na ba al'umma wanda suke so, to zaɓen 2027 na mai girma gwamna ba na tunanin cewar za a samu wani matsala. Especially mu karamar hukumar Cikun, kowa ya sani da karamar hukuma ce ta jam'iyyar PDP. Ni na yi kansila a jam'iyyar PDP ne, a jam'iyyar PDP na ci zaɓe. Amma kyawawan ɗabi'u da halaye irin na mai girma gwamna, da na tashi dawowa jam'iyyar APC, rundunan kansulolin gaba ɗaya na dawo da su jam'iyyar APC.
Duka yanzu duka kansilolinku na can?
Duka, ba wani ɗan jam'iyyar PDP. Me ya kawo wannan?
ADC fa, sabuwar tafiya bata ci ba?
Wai ke wannan magana sabuwar yaudara, ai babu wannan magana. So amma mai girma gwamna yana bakin ƙoƙarinsa. Mun ga abin da ya faru a wannan by election da aka yi, kuma mun ga inda ƙuri'un suka fito, kuma mun ga wanda suka jajirce wajen samar da wayannan ƙuri'u na wannan ɗan takara namu. Kiran da zan yi Da jan hankali da zan yi ga shi mai girma gwamna da shi political advisor na gwamna, mun san ɗan siyasa ne, ya yi a lokacin da yake ƙaramar hukumar shi, har yanzu Allah ya zo ya bashi wannan kujera ta political advisor. Akwai gyare-gyare a ƙaramar hukumar Chikun. Mu muna riƙe da kujerun gwamnati, amma in mu fito mu faɗi gaskiya zai sa mu rasa kujerunmu. Wallahi ba komi fa ne, saboda ƙaunan da take tsakaninmu da mai girma gwamna. Ƙaramar hukumar Chikun yau ta rikide zuwa jam'iyyar APC, wanda Allah shine sila. Ni Zubairu Minka'il ɗin nan, ni ne na jagoranci rusa jam'iyyar PDP a ƙaramar hukumar Chikun, har muka kai ga an yi nasara. Mai girma gwamna ya sakar ma ƙananan hukumomi mara don su je su taimaki al'umma. Mai girma gwamna ya ba da SA SA a kowane local government, ya ba da dama an ɗibo SA SA wanda suke kusa da al'umma don su je su taimaki al'umma. To amma muna kallon wasu ƙananan hukumomi wanda suke ƙaunan mai girma gwamnan tsakaninsu da Allah, wanda ba Su ciyamomin na wasu ƙananan Wanda ba abin da suka sa shine nasarar mai girma gwamna a zaɓen 2027.
Su ciyamomin? Na wasu ƙananan hukumomi.
To amma mu ƙaramar hukumar Chikun muna da damuwa.
Mecece damuwar ku?
Babban damuwanmu a ƙaramar hukumar Chikun, mai girma gwamna, mu ba wani mu wakilan mai girma gwamna ne.
Tabbas.
Saboda ba abin da za mu ce masu fikan jihar Kaduna Alhaji Dahiru Liman ya ga dacewanmu ne da mahimmancinmu a cikin al'umma, yana ɗaya daga cikin wanda ya jajirce ya kawo mu wayannan kujerun. Ya kawo mu ne don mu taimaki al'umma. To kai ba a taimake ka fa, ta ya za ka je ka taimaki al'umma? Ni yanzu a matsayina na supervisory councilor Da na fito daga ƙaramar hukumar Chikun, kansilan lafiya a ƙaramar hukumar Chikun gaba ɗaya, dubban jama'an da suke bayana, abin da yake ɗaure man kai shine, wai me yasa mutane ba su da tsoron Allah ne?
Na health.
Mutum ya yadda da kai, ya baka amana, wani ga kayan nan, je a taimaki al'umma. Tsarin mai girma gwamna kenan. Amma wasu ciyamomin sai su yi handama da babakere, suna nuna sun isa, ba wanda ya isa. Duk abin da za ku je musu da su, suna nuna cewar ba wanda ya isa. Sai kuma muna gane cewar kai akwai ma wata alama fa, kaman akwai wani lauje cikin naɗi a cikin ciyamomin nan. Muna zargin wasu da yi ma jam'iyyar wancan sabuwar tafiyan aiki ta ƙarƙashin ƙasa.
Ba dai sana angulu da kan zabo ba?
Suna anguli da kan zabo.
To fa.
To wannan abu muna so mu kira ga mai girma gwamna da shi political advisor da sauran duka, da shi babban jigo a jihar Kaduna, speaker na jihar Kaduna, su sa ido akan wayannan ciyamomin.
Kafin mu sake koma wurin ka, za mu dawo wajen Muhammad Rabi'u Musa. Zan taɓo daga cikin maganar shi Honorable Zubairu. Ciyamomi da yawa sukan yi da an taɓa su sai su ce a su fa har yanzu a ɗaure suke, ga shi ga zance ga magana, yana ɗaya daga cikin abin da yasa ba a cika samun ko ake ganin kamar ba sa iya wani abu ba, da dai sauran irin waɗannan abubuwan.
Gaskiya ne.
Saboda mu kanmu 'yan jarida akwai tattaunawa da muke da wasu suke gaya mana irin waɗannan, amma lokacin da za mu ci gaba da faɗa ma irin ku, kila ma dan daga nan za ku iya fitowa tunda ku ne 'yan siyasa ku ce ba haka. Me kake ganin ya kamata a ce waɗannan ciyamomi, inda gaske suke 'ya'yan jam'iyyar APC ne, su yi don nasarar Sanata Malam Uba Sani a zaɓe mai zuwa?
Wato ni har na ƙosa maka Ka tsaya.
In tsaya. To na tsaya.
Shi maganan da abokin tafiya na yayi, abokin aiki na, Honorable Zubairu Mikael, Allah saka mishi alkhairi.
Amin.
Shi ya ma yi fulatanci.
A'a, ya rage.
Ya rage, ya dan rufe wasu gurare. Ai nan muna fuskar duniya ne.
Ƙwarai da gaske.
Kuma in ba mu taki gaskiya ba, ai ba za mu zo mu zauna duniya tana kallon mu ba.
Gaskiya ne.
Kamar yadda ya faɗa ne, wannan mukamai da aka ba mu, ni ina advisor special duty a wannan karamar hukuma na cikin local government daga Kujama Ward, wanda a tarihin siyasar APC a cikin local government, idan ana maganar waɗanda ba sa adawa, idan kuri'a ta taso a dunkule da take zuwa ma jam'iyyar APC, ina tabbatar maka Kujama Ward ita ce akan gaba. Ba don ina Kujama Ward ba, wannan ina faɗi ne domin a baya ma ni daga Sabon Tasha Ward nake.
Na koma Kujama Ward. Na ga Kujama Ward nan kuma bayan shigowa na ga irin abin da yake nan, na ga irin jajirta da ƙoƙarin da ake yi. Ni da nake magana nan, na yi takara akalla sau biyu na majalisar jiha a wannan 2022 ɗin nan zuwa 2023. Allah bai bani daman kaiwa wannan guri ba. Mutum kamana ina da structure a wannan ward 12 da muke da su, ma'ana gunduma 12 nan da muke da su a wannan karamar hukuma. Ba inda za ka ɗaga hotona ko sunana a ce maka ba a sani ba, ba zai yiwu ba. Kenan haka yana alakanta ne menene ina da al'umma a ƙarƙashina. Abin da ya sa na ce shi ya yi fulatanci shine wannan ƙaramar hukuma ta wahala sosai a hannun jam'iyyar adawa ta PDP a baya kafin zuwan mai girma gwamna Malam Uba Sani. Ba na mantawa, duk da wahalan da APC ta sha a wannan karamar hukuma, lokacin mai girma gwamna yana political advisor na mai girma gwamna Malam Nasiru a baya.
A baya haka.
Ba irin gwagwarmayar da bai yi ba. A daga lokacin ya fara fahimtar da mutane ma menene APC. Ana cikin wannan lokaci har ya kai ga zuwa sanata, ya ci gaba da riƙe al'umma. Da zuwan shi jam'iyyar APC, ban tsammanin cewa akwai wani ɓarɓashi na wata jam'iyya ba a wannan karamar hukuma ba. Ina tabbatar maka a cikin gabaki ɗaya, ba ma yankin Kujama ba. Saboda duk wanda zaka gani yanzu nan, a'a, kawai ya dan tsaya ne ya ga menene ake yi. Bari ka ji wani abu. Abin da yasa na ce ya rufe shine mu muna ma al'umma aiki ne da kuma jam'iyya da shi mai girma gwamna Sanata Malam Uba Sani. Don menene? Shi ya kawo mu wannan kujera don cancantan mu, ba wai dan yana son mu ba, sai don cancantan mu.
Cancanta haka.
To idan ku ya kawo mu don cancantan mu ne, bari ka ji wani abu guda ɗaya. Waɗannan local governments ɗin da ake magana a jihar Kaduna, akwai waɗanda suke ma jam'iyyar nan zagon ƙasa.
Kuma suna kiran kansu 'ya'yan jam'iyyar
'Ya'yan jam'iyyar APC.
Kamar yaya?
Ni yau Honorable Muhammad Rabiu Musa, ina faɗin wannan kalma da cewar a local government ɗina ya ci zaɓen shi ne a jam'iyyar PDP a baya, second tenure shi ya dawo jam'iyyar APC. Menene mahangar a nan gurin? Wancan jam'iyya ta PDP ta mace, domin da tana raye ba za a dawo ba. Ini na da yakinin haka.
Ta mace?
Ta mace.
To.
A nan ya ci zaɓe wancan karan, wannan karon ya dawo domin menene? Take-takensa da muke gani shine kamar ni ina kusa da shi sosai a baya. Shi ciyaman na local government, ma'ana Injiniya Salasi Nuhu Musa.
To yawa, na ji kana ta ce shi ce shi wa.
Shine wannan magana kenan tabbashin gaskiya.
Kai za ka yi ɓaro-ɓaro kenan.
Wannan shine ai shine maganar gaskiya. Babu wani abun da yake a ɓoye. Domin menene? Yau wannan kujera da muke kai, ina mai tabbatar maka, wallahi kafin ita muna riƙe da al'umma. Na yi takara, kai bari in gaya maka wani abu, na yi aiki a Federal Polytechnic tsawon shekaru akalla 10 domin in dawo harkokin kasuwanci na da siyasa na ajiye aikin.
To ƙwarai kuwa.
Ina da rufin asiri da zan iya riƙe al'umma. Na riƙe al'umma, ban taɓa zama ko da wani ward exco ba ne a siyasa ba. Don haka me ya biyo baya? Jama'a suka yi ta kira ga in zo, in zo, in zo, in zo don neman takara. Da haka da dukiyanmu muke sawa muke ci gaba da riƙe al'umma. Na gaya maka cancantan me yasa aka bamu wannan mukami. Domin akwai wanda suke ganin ma kaman Honorable Muhammad Rabiu da Honorable Zubairu Mika'il, me za su yi da waɗannan mukaman? Sun yi karfinta.
To kun karɓa ne don ku taimaki mai
Wallahi don mu taimaki mai girma gwamnati. To amma menene ke faruwa? Mu muke kusa da al'umman nan.
Eh, ƙwarai ko.
Ina mai tabbatar maka, yau muna da wata 2, mun karɓi albashi na wata 2. Amma magana da nake gaya maka, tun daga ranar da aka rantsar da mu akan kujerun da muke, mai girma ciyaman na ƙaramar hukumar Cikun, Injiniya Salasi Nuhu Musa, bai taɓa kira cewa mu zo a zauna wani meeting tsakaninmu da shi domin ci gaban wannan local government ɗin ba.
Duk da mukaman naku?
Ina tabbatar maka, idan akwai lokacin da aka yi haka, ina faɗi a idon duniya ne, a fito a kalubalance ne. Ba na cikin council meeting. Amma mun sani abin da ya dace shine duk wani abin da chairman zai approving, to yana da kyau ya zama bayan an yi council meeting ne.
Eh, ƙwarai ko, sai an yi tattauna.
To yau muna da wata 2, gashi nan da supervisory councilor ne.
Ban taɓa jin cewa an yi wani council meeting ba. Ya yi approving ɗin kwangiloli, ya yi approving ɗin ragowar 50%. Kai, ƙarshe ma an zo ma an ma ba da ma cewa ma ya ma yi budget, amma ban sani ba, ga su nan.
Ba labari.
Ya yi budget ɗin, to amma da su waye ne? Me aka yi? Babu. Allah ya saka ma ciyaman na Kagarko Local Government. Ni ba ɗan Kagarko Local Government ba ne.
Honorable Muhyiddin.
Honorable Muhyiddin. Kaya ma tuna min sunan shi. An turo min shi ward ɗina, Kujama ward, a wannan zaɓe don ya zo mai aiki da shi ya tabbatar da an yi gaskiya. Bawan Allah nan muna tare da shi tun ƙarfe 8 na safe har zuwa ƙarfe 3 na dare akan aikace-aikace. Muna da akwatuna guda 56 a Kujama ward, ba akwatin da bai je ba don ya je ya tabbatar da abin da ake yi. Inda ya je ma ya ga kaman akwai alaman cin mutuncin wani, yakan ce a ba abin da mai girma gwamna ya ce ake nan ba. An ce a zo a kaɗa kuri'a ne. Bawan Allah nan, wallahi sai ni na ji cewa ina ma shi ne a cikin local government.
Ku aro shi mana.
Da zai yi da mun aro shi, da zai yi da mun aro shi. Saboda bari ka ji abin da ya sa. Bawan Allah nan matashi ne.
Kwarai da gaske.
Ina mai yaƙini, ina tabbatar maka da in yana Kaduna a yanzu nan, domin Kaduna na san inda yake.
Eh haka.
Idan ka je kofan gidansa yanzu, zaka je ga al'umma da Kagarko a fito a zo inda yake.
Haka ne.
Me ya kawo haka? Iya siyasa ne, iya riƙe mutane ne. Wallahi yau ina ma'aikaci a local government ɗina a matsayin appointee na local government. In ka tambayan kofan gidan ni chairman ɗina, ban san shi ba.
Baka sani ba ko baka zuwa?
Ban sani ba.
Buya yake yi?
To shi To waye san me yake nufi?
Jam'iyyar ku guda?
Waye san me yake nufi? Ina magana ne yau akan wannan chairman na karamar hukuma. Ni ya san ni, ni Honorable Muhammad Rabiu Musa, ya san ni, ba wai bai san ni ba. Ya san ni farar sani daidai gwargwado. Sha bari ka je bayan rantsar da mu, akwai lokacin da mu muka tashi a matsayinmu na political appointees ɗinsa da gwamna ya yi nominating aka kawo aka kuma rantsar da mu. Akwai ran da muka shiga ofishinsa kai tsaye don mu je mu gaisa da shi, kuma mu yi mishi godiya, sannan kuma mu nemi sanin makamar aiki yadda za mu yi tafi tare da shi. Wallahi bawan Allah na kawai abin da ya mana, miƙe kawai shi, a kai kai kai, shi ba a yi mishi haka, shi yana da appointment da mu ne a
Kuna riƙe da mukaman siyasa?
Muna riƙe da mukaman siyasa kuma karamar hukumar sa. Abin da bawan ne ya buɗe bakin sa ya gaya mana kenan, shi ba a haka da shi, shi in bai sa zama da mutum ba, shi ba a mishi abin nan haka nan. To ni tun daga lokacin da cewa wannan ba abokin aiki ba ne.
Za mu koma kan Honorable Zubairu. Ga irin waɗannan abubuwa da suke tasowa, ka san Bahaushe na cewa turan gini turan zane, wanda kuma gudun kada ko kuma gudun a bari kada a fara. Me kuke gani ya kamata a ce jigajigan jam'iyyar ku ta APC sun yi tun kafin lokaci ya ƙure dan gane shin wane ne ko su waɗanne ne 'ya'yan jam'iyyar APC na asali wanda ba sa muku kafar ungulu ko angulu da kan zabo?
To, alhamdulillah. A wannan zaman mu a nan, duniya mun san ita take kallon mu. Saboda a gyara wancan ɓarnan da yake ƙarƙashin ƙasa shine dalilin zuwa mu gaya ma duniya wannan bayanin da muke ciki a yanzu.
To ku biyu ne ba a jin daɗin tafiya da ku ko har sauran ma?
A'a, duka ai in ka kalle mu yanzu, ni na yi kansila a jam'iyyar adawa ta PDP.
Na sani Kwarai.
Na kuma bar jam'iyyar tare da kujerana, na dawo jam'iyyar APC saboda ƙaunan da take tsakaninmu da mai girma gwamna, saboda tsare-tsaren da ya kawo. Ai idan ka kalle mu, kaga cewar wai mu muna riƙe da wasu kujeru na kansila, kai ka san ba wani ciyaman da zai mana wani barazana ko wani buɗe ido. Na farko, daidai gwargwado Allah ya rufa mana asiri.
To Ga wanda ya takarar majalisar jiha har sau biyu.
Kuma muna riƙe da al'umma mu lafiya lau, muna zaune da al'umman mu lafiya.
Yau har gobe.
Mu babban abin da ya dame mu shine nasarar mai girma gwamna a zaɓe mai zuwa na 2027.
Shine kawai.
Yanzu a matsayina na supervisory councilor, kamar yadda shi Alhaji Muhammad Rabiu ya ɗauko, ya ce tabbas doka ta ce kafin ciyaman ya aiwatar da wani abu sai an zauna a council meeting.
Mu ne masu zama a council meeting ɗin nan.
Kai ba a zauna da kai ba?
Amma idan zan gaya ma wannan abin da ya faru, shi ke nuna man a social media yau kun yi council meeting ne?
A.
Na ce mashi to yanzu nake kallo.
Ƙwarai da gaske.
Kai baka sani ba?
Ni na nuna mishi.
Ba mu sani ba.
Ni na ɗauko Facebook na nuna mishi.
Mu ne supervisory councilor ɗin nan, mu uku ne supervisory councilor a ƙaramar hukumar Chikun.
Ƙwarai kuwa, kuma sai da ku.
Akwai Hajiya Jamila Nasarawa, akwai Honorable Adalo Mai Kai, sai ni Honorable Zubairu Minka'il. Ba wani abun da aka taɓa zama da mu. To ba ma wannan fa, shi ciyaman shi ya san dalilin da yasa yake wannan abubuwa, amma mu babban abin da ya dame mu nasarar mai girma gwamna. Yau irin wayannan abubuwa suna faruwa idan ciyaman bai zauna ya saurare mu. Mu abin da ma muka ɗauka bayan by election ɗin nan zai kira ne gaba ɗaya a matsayin advisors da mu supervisory council, to ku zo mu zauna. To an yi zaɓe, alhamdulillahi. Kamar yadda Alhaji Rabiu ke magana, ward ɗinmu Kujama ward, mu ne muka ba da highest vote a zaɓen cikin local government. Shi ciyaman ɗin ya faɗi ƙuri'un da ya samu a ward ɗin shi mana.
Shi ne magana da gaske.
Ko ya faɗi mana akwatin da ya je jefa zaɓe.
Shi ɗin?
Shi da kansa.
Shi ciyaman ɗin shi kanshi ko zaɓen bai yi fa.
Ha?
Shi yasa muke gaya ma mai girma gwamna wannan tafiya a ƙaramar hukumar Chikun akwai lauje cikin naɗi.
Ko ya je ya dinga duba mutane ne yadda suke gudanar da kada ƙuri'a.
To ba sai ya dangwala ba, sai ne ya tafi.
Wannan dai ba shi fa ne siyasa.
A'a, cikakke ko ni da nake ɗan jarida, sai na je na dangwala.
Kowa ya ga mai girma Kowa ya ga mai girma gwamna yanda ya je ya kaɗa ƙuri'arsa. To muna kira.
To.
Mu ba mun zo wurin nan mu ci mutuncin kowa fa ne. Ƙaunanmu da mai girma gwamna shi ta kawo mu nan wurin. Muna kira ga shugaba majalisan dokoki na jihar Kaduna, Alhaji Dahiru Liman. Mun san mutum ne masoyin mai girma gwamna ne na gaskiya. Ba zai taɓa yadda da wani shugaban ƙaramar hukuma wanda ke ma mai girma gwamna zagon ƙasa ba. To muna kira gare su su tabbatar da sun naɗa kwamitin bincike a ƙaramar hukumar Chikun.
Kawai.
Shine kawai.
Shi.
Alhaji Rabiu, a ƙarshe.
Na'am.
Me kake so ka ce wa 'ya'yan jam'iyyar ku ta APC dangane da irin waɗannan abubuwan da yake faruwa, musamman a ƙaramar hukumar Chikun da kuma shi mai girma?
To alhamdulillahi, magana ta gaskiya domin Allah, ina kira ga su 'ya'yan jam'iyya ta APC, wanda a yanzu ma ni ina iya ma bugun ƙirji in ce ina kira ga al'umman ƙaramar hukumar Chikun domin Duka.
Duka 'yan APC ne?
To ai suna bayan mai girma gwamna. Wannan irin alkhairai a ƙaramar hukumar Chikun ne fa. A ƙaramar hukumar Chikun ne gwamna ya ɗauko Larabawa da ƙasar Qatar. Suka zo suka zuba ɗumbin dukiyarsu. A yanzu ka je ka ga gurin nan ya zama gari. Da daji ne wanda banditry ake a wannan gurin.
Gingime miyan asibiti a wurin.
Ka duba wannan asibiti, shekara nawa ana ta ƙoƙari a gani cewa an kammala ta. Yau ga ta nan yanzu nan na kwanta rashin lafiya gabanin zaɓen nan. An kai ni asibiti can Television Garage. Daga baya ƙarshe ina na karɓi treatment, ina na samu kwana 3, malam, yanda ka san ina Turai.
Ba da an ce ba ku gama ba.
Yo, gamawa wani irin gamawa?
Alhaji Rabiu.
Gamawa wani irin gamawa?
Alhaji Rabiu, ban tare numfashin ka fa. Ka ɗauko batu na lafiya.
To eh.
To kaga a ƙarshe waɗannan mutane biyu da aka ambata, zaɓaɓɓen ɗan majalisar tarayya wanda zai wakilce mu a ƙaramar hukumar Chikun da Kajuru, bawan Allah nan, hidiman da ya yi ma jam'iyyar APC, ni ina ganin bashi wannan kujera ma dai sai dai a ce dai gashi ci gaba da hidiman ne, amma ba amma kai ga saka mishi ba tukuna. Wannan ɗan majalisa na jiha, hakika mun yi takara kafin ya zo ya yi. Allah ya zaɓe shi a matsayin shi ne. Menene ya sa muke cike da farin ciki a kansa? Matashi ne, domin har yanzu nan bai kai shekara 40 ba.
Ah, lallai.
To kaga kuwa ana sa ran cewa wanda ma bai kai shi ba nan gaba zai zo ya zama. Wannan dan majalisa na tarayya yau shi ma har yanzu bai kai shekara 40 ba.
Ah, lallai. Matasa ne.
Dalilin wane ne aka jawo matasa haka cikin tafiyar nan? Mai girma gwamnan Sanata Malam Uba Sani, kakakin majalisar jiha matashi ne. Akwai ciyamomi waɗanda ba zai yi ma mu ambata sunayensu a nan gurin ba. Abin da nake so in ce a nan shine jam'iyyar APC a jihar Kaduna, ƙaramar hukumar Chikun, mu babu abin da za mu ce sai dai san barka.
Masha Allah.
Duk abin da yake da zai kawo kwanciyar hankali, muna roƙon al'umma waɗanda suke wannan jam'iyya, domin na faɗa cewa kusan kashi 99 jam'iyya ce ta APC yanzu a cikin local government.
Don haka mai girma gwamna ya kwantar da hankalin shi da yardan Allah. Mu ba muna yi ma don mu gan shi bane, mu ba abin da ya dame mu, mu aikin ne tukuru, saboda menene? Ya nuna mana soyayya.
To yayi kyau ma da.
Kaga kenan, don haka babu abin da za mu ce sai dai fatan alkhairi. Su kuma al'umma da suke karamar hukumar Cikun, yanda suke mana biyayya, suke tambayar mu ya za a yi, mu gaya musu kuma su yin. Ai wannan abin da muka bara yanzu, mu ne dace mu faɗe shi, domin da mun bari na ƙasa da mu su faɗe shi, da ba ta haka za su faɗe shi ba.
To wani abu daban kenan.
Wani abu daban kenan. Ƙorafin ta yawa ne, ƙorafin ta yawa ne. Mai girma gwamna ya hatara, ya kuma san su wane ne ya kamata ya tafi da su.
Masha Allah.
Amma wannan ya wuce kitso da kwarkwata. In abin da ya fi kitso da kwarkwata, to mu dai kan muna ganin shi a cikin local government.
To Allah ya kyauta, za mu dora a shiri na gaba insha Allah.
Muna godiya sosai.
Tuno man da wani abu da yake faruwa still a ƙaramar hukumar Cikun.
Har yanzu?
Muna da babban sarki a ƙaramar hukumar Cikun.
Kwarai da gaske.
Wato Sabagi.
Kwarai.
Isun Cikun.
Eh, Cikun.
Mutum ne wanda yake riƙe da al'ummansa tsakanin shi da Allah.
Wannan shine gaskiyar magana.
Amma ina so ka sani, bawan Allah nan doka ta ba shi dama, ya turo takardar shi ƙaramar hukumar Cikun, yana so ya je a duba lafiyan shi. Yau wajen wata 9 har yanzu an kice mashi komi.
Ƙaramar hukuma
A ƙaramar hukumar Cikun fa.
A to lafiya, ana siyasa da lafiya ne?
To A ƙaramar hukumar Cikun ina so ka ta
Basarake shi ne fa na farko.
Shine na ce to ana wasa da lafiya ne.
Shi ne fa number one. Shi ciyaman ɗin ma na cin albarka.
Entitlement din shi ne.
To.
An fa hana shi.
Entitlement din shi ne.
To akwai abubuwa wanda ba ma so a kai wurin.
A'a, akwai sauran abubuwan da nan gaba.
Akwai sauran abubuwa.
Wannan wannan ba lokaci.
So mun taɓi
Kuma dan majalisar Dan majalisar mu na ƙaramar hukumar Cikun, shi JC David Tanko, Allah ya saka mashi da alkhairi.
Lokaci bai ishe mu ba.
To amin.
A kullun shi ke cewa ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku yi focusing akan abin da za mu tunkara na zaɓen 2027. Wannan da Ubangiji Allah ya mashi albarka.
Shine magana gaskiya.
Masoyin mai girma gwamna ne na tsakani da Allah.
Tsakani da Allah. Shine gaskiyar magana.
Amma kuma yanzu ya samu abokin aiki, shi wannan zababben dan majalisar mu na tarayya, Honorable Fidelis Bagudu.
Honorable, zababben.
Haka.
Ni zan tsaya daga nan.
Sai.
Sunana Rayyan Musa Lere, nake cewa mu zama lafiya.